Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri, shirin da za mu soma da maimaita muku da cewa a ranar Juma'a da ta gabata ne aka rantsar da shugaban ƙasar Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso a wani sabon wa'adi na shekaru 5 nan gaba yana jagorancin ƙasar. Shugaban jamhuriyar shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ne ya wakilci ƙasar Nijar a wajen waɗannan bukukuwa da suka samu halartar shugabannin ƙasashe kimanin 20. Wannan dai ita ce ziyara ta farko da shugaba Mohamed Bazoum ya taɓa kaiwa a wata ƙasa ta waje tun da ya hau kan karagar mulki. Ziyara ce ta ƙara danƙon zumunci da ya kai a ƙasar ta Congo Brazzaville biyo bayan goron gayyata da takwaransa Denis Sassou Nguesso ya aiko masa domin ya je ya halarci bikin rantsar da shi. Ana sheƙa ruwan sama ne jirgin shugaban ƙasan ya isa Brazzaville, kuma ya samu kyakkyawan tarbe ne daga Firaministan ƙasar ta Congo Brazzaville, wanda suka yi ganawa ta farko a zauren karɓar maye-manyan baƙi na filin jirgin. A jiya Juma'a ne aka yi bikin rantsar da Denis Sassou Nguesso, bikin da ya samu halartar shugabannin ƙasashen waje kimanin 20 na ƙasashen Afirka da kuma maye-mayen magabata na ƙasashe da ƙungiyoyi na duniya. A mataki na farko na wannan bikin, an rantsar da shugaban na Congo ne domin ya yi wani sabon wa'adi na shekaru 5 nan gaba akan karagar mulki, wanda shine ma na huɗu. Ya dai rantse ne gaban mambobin kotun tsarin mulki cewa zai yi aiki tsakani da Allah, ya kiyaye kundin tsarin mulkin kuma ya sa a kiyaye shi, haka zalika ya tabbatar da zama lafiya da shari'a a cikin ƙasar. A cikin jawabin da ya yi, shugaba Denis Sassou Nguesso ya ɗau alkawalin zartar tsarin aikin da ya yi domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Ta haka ne ya ce zai mayar da hankali akan abubuwa guda uku da suka haɗa da zama lafiya, matasa da kuma bunƙasa aikin noma. Bayan ya kammala jawabin nasa ne ya samu gaisuwar ban girma daga mambobin kotun tsarin mulki da sauran shugabannin ƙasashen waje da suka halarci bikin. Dabra da wannan biki dai, shugaban jamhuriya shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya gana da 'yan uwa 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Congo Brazzaville. Ya tattauna da su ne akan wasu muhimman zartuka da suka shafi rayuwar ƙasar ta Nijar, musamman maganar tsaro, jagoranci na gari da kuma ilimi.
Ya yi can karatu wanda mu shine ya fi damuwar mu, don saboda yara suna tasowa ba su da karatu, ba su iya ko rubuta sunayensu ba har su girma. Kenan wannan ya kamata ce shi ne za a sa a gaba ma a cikin duk abin da ake yi, don a ga Nijar ta samu ta mun ɗago yaranmu sun zo daidai da sauran yara cikin waɗansu ƙasashe da muke gani suna horon shi, amma namu sai dai Hausa, sai dai Zabarmanci, ba su iya ma rubutu.
A wannan balaguron, shugaban jamhuriya shugaban ƙasa na tare rakiyar ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin waje Hassoumi Massaoudou, da kuma mataimakin daraktan fadarsa Taku Bakwai Dauda. A nan gida Nijar, gwamnan jihar Yamai ne Udu Ambuka a ranar jiya Asabar ya jagoranci waɗansu bukukuwa guda biyu na karrama wasu tsofin mazaje guda biyu, Munkaila Sakwara, wanda 'yan Nijar da dama suka fi sani a cikin harkokin Samariya lokacin mulkin Janar Seyni Kountché, da kuma Sheikh Shu'aibu Ali, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya suna a ciki da wajen ƙasar ta Nijar, musamman wajen raya addinin Musulunci. Biki na farko ya shafi rond point na bayan babban masallacin Juma'a da kuma hanya mai tasowa daga rond point ɗin zuwa gidan marigayi Munkaila Sakwara, waɗanda dukkan su aka raɗa ma sunan Munkaila Sakwara. Shi dai Munkaila Sakwara an haife shi a shekara ta 1930 a garin Sakwara da ke cikin jihar Tilaberi, ya kuma rasu a shekara ta 1993, yana da shekaru 63 a duniya. Lokacin rayuwarsa, Munkaila Sakwara mutum ne wanda ya nuna kyawawan misalai a fannoni da dama na rayuwa, kamar a fannin sufuri, kasuwanci da wasannin motsa jiki. Ta fannin siyasa, Munkaila Sakwara ɗan siyasa ne a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PPN RDA, kafin daga bisani ya riƙe mukamin shugaban ƙungiyar matasa ta ƙasa, Coordinateur National de la Samaria, lokacin mulkin Janar Seyni Kountché. Ga dai gwamnan jihar Yamai Udu Ambuka da ƙarin bayani game da wannan biki.
Munkaila Sakwara an nuna mutum ne wanda ta harkar tausayawa, taimako ga jama'a, wajen harkar al'adun gargajiya, wajen harka a so ci gaban ƙasa, mutum ne wanda ya nuna jarumci kamar ni.
Sunana Kadimun Kaila Sakwara, ni ce diya tawari. Abin da zan kara ga wanda aka riga aka faɗi shine nace yau ranar farin ciki ne gare mu.
Ko da yake muna da bakin ciki a ciki, amma horin ciki ne tun da dai Allah ya sa duk saboda aikin da ya yi a cikin kasa aka zo aka ba da sunan shi ga rond point kuma ga hanya, sai mu ce mun gode ma shugabannin kasa. Allah ya sa su ci gaba, Allah ya ba su saha, Allah ya rufa musu asiri.
Biki na biyu shine na rond-point Quartier Abidjan da kuma titi mai tasowa daga rond-point din zuwa Deuxième Arrondissement, waɗanda dukkansu aka raɗa musu sunan Sheikh Shaibu Ali, mutumin da ya yi suna fiye da yadda ake zato. An haife shi a shekara ta 1909 a garin Saru cikin gundumar Dungas a jihar Damagaram. Ya kuma rasu a shekara ta 2007. Sheikh Shaibu Ali shine ya kafa zawiyyar Tijaniya a cikin ƙasar Nijar. Ya yi karatun Alkur'ani mai tsarki a wajen mahaifinsa kafin daga bisani ya ci gaba a wajen wasu mayyan malamai a nan cikin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, ƙasar Senegal da ma wasu ƙasashe na duniya da dama. Gama abin da gwamnan jihar Yamai Udu Ambuka ke cewa game da shi.
Shakka Sha'ibu Ali tarbiyya ce ga ta nan an gwada mutane na wanda son ƙasarsu ya yi musu kanta a zuciya. Don shaidawa wadda magajin shi wannan Shakka Ibrahim ya nuna cewa sahe dare ko da suna nan gari Nijar addu'a bisa ga ta ci gaba, bisa ga Nijar ta ɗaukaka ƙasa mai haske bisa ga sauran ƙasashe. To kun ga wannan abu ne wanda ke nuna cewa da akwai masoyan Nijar kamar ni. Yau da muke ganin al'adu namu tarbiyya ta taɓarɓare, irin wannan sabgar da ake tana kwatanta mu matasanmu akwai hanyoyi tare da tarbiyya ne ake azan zarumi, tare da tarbiyya ne ake azan wani abu a ƙasarsa, tare da tarbiyya ne ake a taimaka ma ƙasarsa. To nike gani shi na cewa da abu ne wanda ya kamata ya zama darasi.
Yan uwan marigayin dai sun yi farin ciki matuƙa da magabata suka karrama Sheikh Shaibu Ali ta hanyar raɗa ma wannan rond-point sunansa. Khalifa Sheikh Ibrahim ɗa ne ga marigayi Sheikh Shaibu Ali.
Kusan shekara 50 ko abin da ya fi 50 ba dare da yake wucewa ba su yi ma ƙasa addu'a ba. Ya ce kullum in ya tashi damuwarsa shine ƙasar Nijar. Ya ga dai ta tashi lafiya, ta kwanta lafiya. To kuma wanga girmama da wanga authority suka yi sun cancanta da a yi musu haka nan. Sun cancanta a girmama su saboda su ne suka kasance masu addu'a don Allah Maɗaukakin Sarki ya kare wannan ƙasar. To, dama irin mutanen Allah, duk abin da za a yi musu, za a dai kwatanta, amma dama biyansu yana wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Yana cewa da wannan ƙasa ta Nijar, wai ƙasar da muke takawa, da za ta yi magana, da ta ce ma 'yan Nijar ga abin da muke yi saboda su. Masu hana kwana, masu hana idanunsu kwana don saboda a samu kwanciyar hankali ta kowane lokaci, ta kowane zamani. Kuma aikinsu shine kullum shi damuwarsa shine a ga Nijar ta tashi, ta fi duka ƙasashen duniya gaba ɗaya.
Khalifa Sheikh Ibrahim kenan, ɗa ga marigayi Sheikh Shu'aib Ali, yana magana ne yayin wannan biki da aka yi a ranar jiya a nan birnin Yamai. To daga nan Yamai ɗin sai mu isa jihar Agadez, inda abokin aikinmu Ibrahim Sumaila ya haɗa mana wannan rahoto dangane da martabobin da nonon raƙuma ya ƙunsa, musamman wajen gina jikin ɗan adam.
Jama'a da yawa ne da ke amfani da nonon bisashe da suke kiwo sun tabbatar da cewa nonon taguwa ya sha bamban da na sauran bisashen. Don shi nema a cikin manya-manyan biranen ƙasar mu ta Nijar kamar Agadas, Wato ganin raƙuma na cin ciyawa da uwayen itatuwa kala-kala shi ya ba nonon su wata daraja da kima a idon mabukata, kamar yadda wannan makiyayin na raƙuma wato yake faɗi.
Da taguwa biyar na fara aiki. Ina da shekara 3 yanzu, har yanzu tubarakallah akwai raƙuma. Yanzu muna samu dukan mu muna samu litar 80, 75 ko maraci duka. Ana kai shi shaguna ana saidawa. Akwai mutane suna saye, ana muna ba su biduna, yani wanda ake so bido guda litar 5 ko litar 10 sai mu ba su.
Masu kiwon raƙuma da yawa ne da ke gaɓar garin Agadas kowace rana suke kawo nonon taguwa domin su saida ma jama'a, tunda ya shiga a cikin cimaka su ta yau da gobe.
Nonon raƙuma na jima ina shan shi game da shekara 18 kafin in shiga birni. Nonon raƙuma dai Musa da farko dai yana da fa'idodi da yawa. Yana da fa'idodi da yawa na cikin jiki da yanda yake kara ilimi da kanshi ya mutumin da yake shan shi daga yaran tashi zuwa tsufan shi wani fahami na gane karatu. Ka gane ko? Na farko kenan. Na biyu, yana da vitamin masu gina jiki. Duk mutumin da yake son shi, Allah yana raba shi da wasu cututtuka daban-daban wanda bai san da su, kamar gina jiki da sauransu.
Shi nonon taguwa game da darajarsa na da amfani sosai ga jikin ɗan adam. Malam Ayuba Musa coordinator ne a nan yankin Agadas mai kula da sha'anin cimaka mai shiga a cikin ginin jikin ɗan adam.
Nonon taguwa yana ɗaukar muhimmanci sosai. Yana ɗaukar muhimmanci dole dan yana da amfani da yawa. Amfanin shi yana ƙara ƙarfafa garkuwar jiki. Kamar mutum in ya sha shi dai ya kawo mashi wata illa na wurin. Sai kai in akwai wasu can jikinka wani abu da bai buƙata, in ka sha shi yana iya samun maka hakan. Ko kuma in kana da wata matsala da wani nono can wurin, akwai wani sinadari wanda nono na taguwa ke da shi kenan wanda yake iya jawo ma mutum kamar tashin ciki. Yana da sinadarai na masu yaƙi da ƙwayoyin cuta a cikin jiki, kuma yana sa ƙarfin ƙarfi na ƙasussa, ƙarfi na ƙasussa, kuma kamar gashin kai yana hitowa da kyau kuma baya zuba. Kuma nonon taguwa yana da sinadarin ƙarfe wannan mai ƙara jinin jiki, yana da wajen kamar kishi 10 ga nono na saniya. Kenan in mutane suna shan shi suna samun jini, wani jini kuma yana garkuwa a jiki wannan. Kamar kuma masu kuraje haka, lalle ana shan shi, amma a wasu ƙabiloli kuma na wani ana iya a shafa shi a jiki kamar masu kuraje yana magani.
Duka wannan kimar da nonon taguwa yake da game da lafiyar jikin jama'a ya sa al'umma na manya-manyan biranen ƙasar mu ta Nijar kamar babban birnin Yamai suna matuƙar amfani da shi. A dalilin hakan a yau ana sai da litir guda a jika 2 na kuɗin sefa, wani bin kuma fiye da haka nan kin.
Daga Agadez ɗin sai mu isa jihar Damagaram, inda can ɗin ma abokiyar aikin mu Hadiza Yakuba ta haɗa mu rahoto dangance da yadda ake sarrafawa da kuma amfani da lemun nan na gargajiya da aka fi sani da sunan bisab, wanda ake yi ta hanyar furen yakuwa.
Iccen yakuwa wani ganye ne wanda asalin shi ya hito daga ƙasar Gine. Ganyen na yakuwa na yin hure da ake amfani da shi wajen yin lemu na sha da ake ce ma bisab. Furen launin shi jawur ne. Da zarar an yi lemun sai ya ƙara ba da ja sosai. Ana samun furen ne a kasuwanni inda masu saidawa na samun rabonsu wajen kasuwancin shi.
Amma in sa ja haka to shine mai kyau wurin wannan. Aka aikuwa dole sai a ce an sa shi an yi wani lemu da shi da sauransu. Jiya muna sida ta 180. Amma in ka azumi muna ana sida shashi da 50. Tunda kun a yanzu abin da yake iya jika 10. Amma in ka azumi ya jika 15.
Masu sarrafa shi na da yawa sosai, amma kowanne da irin salon da yake amfani da shi don gyara shi.
Da ruwan zafi ya tafasa. Da ya tafasa sai aka ɗauko waraukin nan busasshe. Sai aka wanke shi da kyau, aka kawo aka zuba cikin ruwan zahin. Sai aka ɗauko man aka zuba a ciki aka rihe, aka bari ya yi ta dahuwa, ya ta dahuwa. Kuma an ɗora tukunya a nan tare da citronel da man da citta aka dafa a nan suka ida dahuwa. Yanzu wancan kuma kayan ɗanyen shi ma ya dahu a daban. Su ne aka zo aka fara tace wanga waraukin, aka tace shi a nan kuna gani.
Sai aka zo kuma shi ma aka tace wancan, aka gama su. Yanzu wannan duka gaba ɗaya melange jikin ne ya ƙare, shi kenan sukari kaɗai ne yanzu za mu mu haɗa mu sa mu shi.
Jami'ar da ke kula da maganar abinci a ma'aikatar jiha ta kiwon lahiya ta nan Damagaram, Madan Nuru Maryama Albishir, ta ce huran na yakuwa yana da sinadarai masu yawan gaske wanda ke sa jikin ɗan adam ya bunƙasa.
Wannan jikin na bisaf yana da amfani sosai a jikin ɗan adam. Dan saboda mi? Don ko yana kumshe da sinadarai wanda suke kare ɗan adam da samun cuta, ko hallau sinadarai wanda a gaskiya za su sa ya bunƙasa.
Madan Nuru Maryama Albishir ta ba da shawarwari ga ma'abuta shan lemun na furen yakuwa kar da a fice gona da iri wajen shan.
A taƙaice ana iya shan ɗan kofi uku a wuni. Eh, kenan kai ya wuce haka nan. Kuma hallo a kiyaye da sa wa'annan suka sigakin wani su kin wannan. Hali yawa kawai ya ɓata ma composition kin shi.
A cewar Madan Nuru, da zarar marice ta yi, kar da a sha wannan lemu na bisaf, ba don komi ba yana hana barci.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, sai an ji ku.